Saura kaɗan, saura kaɗan ya sake ki, in ji wani ɗan comment section. To yanzu ma ta yi yaji ai. Yanzu ma ta yi yaji. Yau da sassafe ta yi yaji, ta tafi Gombe. Yawwa, ba zai yiwu ba a ce mace ta zo ta tsaya tana nuna mana wani kishi kishi, wish ba za ki iya adding ɗin value ɗin ₦5 a rayuwata ba. Ki zo kina nuna mana wani kishi kishi. Yanzu ma ta yi yaji, kwantar da hankalinku. Ku kwantar da hankalinku, yan comment section. Yawwa, yanzu mata yi yaji. Maza kuma da yawa da mata suke mai da mu matattakala, suna sun taka, sannan kuma su ce duk duniya babu tsinanne irin mu. Yawwa, su ku ba a hankali. Yawwa, yanzu mata yi yaji yau da sassafen nan. Yawwa, na shiga kicin na dafa abin da raina yake so. Eh mana, na ci, na ƙoshi, na buɗe fridge na sha abin da nake so. Eh mana, kuma ni in mace ne guda ɗaya, ku kun fi ni sanin wacce nake so. Yan comment section, ku kun san wacce in mace ne wacce nake so, kuma take mutuwar so na ita ma. Amma ita so ɗin da take nuna mini ta ƙarƙashin ƙasa ta fi nuna shi. Kuma ita ɗin, ita ɗin ita ce ɗin. Yawwa, ita ɗin ita ce ɗin. Ku yi tagging ɗin sunanta, ku yi tagging ɗin sunan wacce nake so. Ku kun san wacce nake so ai. A to, sunanta yana farawa da S da D. Hayya hayya, ta yi yaji ma ba mace ba ta ƙara ma value ɗin ko 5 naira ba, ta tsaya tana kishi.
So na ji an ce matar G Fresh Binta Siga ta yi yaji, wai tana Gombe. Oh, astagfirullah. Wala mu da ma nake murya na toshe yake. Amma tum. Mai jiki duk madara ko mai jiki duk miye ne ta tafi. Binta Siga ta zo, Binta Siga ma ta tafi. To yanzu kuma ba mu san wa za a kawo ba nan gaba, mazan kwaila za a kawo. Wa alaikum salamu. Saura mazan kwaila, G Fresh, kayi mai jiki duk madara, kayi Nicki Minaj, kayi Binta Siga, yanzu saura mazan kwaila.
Kin ji da ni da Allah.
Kare da kuka dame ni sai za ka cire kuɗi.
Ban gane kar in dame ki ba.
Eh, who are you? Saura mazan kwaila.
Ki da Allah ki ji da ni.
Saura mazan kwaila.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Jama'a, ina gantsale gantsale na tun jiya da daddare, me na gano? Ba sai na gano Garba yana baku sallan cewa matar shi ta yi yaji ba. Ah, Garba, ya zami haka da kai? Kawai sai na ce to bari in duba live ɗinsa, saboda lokacin da na gani gaskiya ƙarfe 3 da wani abu ne ko ƙarfe 4. Sai na duba live ɗin shi, sai na ga matar shi ɗare ɗare akan live tana nan. Na ce to wata matar ce ta yi yaji, kuma matan nashi biyu ne, ba mu sani ba. To amma kuma sabuwar matar sa fa yace, kuma ya ƙara jaddada muku, yana ƙara cewa ku kun san wace ce yake so tun ainihi, wace ce love of his life ne ko eh love of his life, wace ce love of his life ɗin shi, eh, ba kuma wannan bace. Kuma ku kun san love of his life ɗin shi sunanta ya fara daga S da A da D. Ina san wace ce ba dai, amma kuma kun sani za ku iya sa a comment section. Na ce to bari in zo in kawo muku. Ni yau da na duba comment section ɗin shi kuma wasu suna cewa kai Garba ka fiye ƙarya, mata ka tana gidanka. Wasu suka ce ai yana so ya ci gaba da trending ne saboda kun san an riga an gama wannan case ɗin mata ɗayan matan nashi, yanzu is no more trending, yana so ya ci gaba da trending. Wasu kuma na ga dai mutane dai sun ce eh, people say a lot. So sai na ce to bari in kawo muku, kila ko ba ku gani ba dai, ko kuma in kun gani ma ba lalle ku tsaya ku ji me ya ce duka ba dai a cikin video ɗin. Ni dai ga abin da na ji. Kar kuma ta follow me for no reason. Ku like, ku share. Jama'a, to daga pejin matar Garba nake. Eh, amaryar Garba ba, sabon matan da Garba yayi. Daga pejin ta nake. Zuwa ne daga ta zade, ta goge, ta kankare, ta kwalkwace, ta kwalkwace komai na Garba ta watsar. Ta goge komai ma da ta yi a gidan Garba. Sai kuma wani wa'azi da ta bari, shi ma yana faɗakarwa ne akan neman aljanna. Shi kaɗai ne a cikin pejin nata. Nace to me yake shirin faruwa ne? Garba, you are better than this. Ni har yanzu ka ban cire ran cewa kawai suna so su juya muku hankali ba ne. Saboda dai har yanzu dai sunan pejin nata yana nan a sunan shi Mrs. G Fresh. To idan kin yaji ko kuma kin ai ba za ki bar sunan Mrs. ba kuma koya ne? Ban sani ba dai. Nace to jama'a dai bari zo in gaya muku dai me yake shirin faruwa ne. Haba Garba, you are better than this mana. Haba mana Garba. Nace ko dai gidan auren is beyond a ci a sha ne. Saboda dai gashi nan dai tana ci tana sha, ana bata inibi, ana bata fruits ɗin da ma wani ba ma ba a samu kila a Najeriya sai a abroad ana bata. To amma dai kuma still dai tana nan tana abin nan, still dai tana nan dai ta yaji. Is it beyond gidan auren is beyond ci da sha ne? Ci da sha bare sai ya inibi da su naman nan, su zabo, su tun kautar da kaular da ke ci. Is it beyond that? Me kika ce kishi yana na ɗauka in kika ci koshi shikenan, sauran kuma ba wani damuwa. To na ce dai barin kawo muku daidai. Na gani ne dai kun san dole sai na kawo muku jama'a.
To shine za ki gan su babu daɗin taɓawa, shuru. Za ki ga su ba su jijjiga, Su ba su taɓuwa, su ba su menene. So like irin koda kina da irin wa'annan duwawu, ki sha maganin mu hips and boot enlargement mu, duwawun ki za su shici ko kuma za su yi laushi. Za ki ga kina tafiya irin duwawun da zaki irin karuwan duwawun nan. Kusa abin da ake cewa karuwan duwawu, irin duwawun nan masu ruwa kamar ruwa ruwa, irin kina tafiya za ki ga kina tafiya suna farfar, suna farfarniya. Kuma idan kika so ma ki jijjiga su da kansu za su jijjigu. Idan akwai ma wani kalan tafiyan da zaki, idan mijin kina zaune yana ɗan kallon ki, wala in taɓa waya yake sai ta faɗi.
Tun yaushe?
Ina rantse da Allah, in taɓa waya yake sai wayan ya faɗi, saboda in kika wani jirjuya, kika wani farfaro su suka wani far. Na yi imani wayan shi sai dai ga ta suɓule ta faɗi. Suɓulewa ta yi ta faɗi. Tipen hafa like so. Saboda haka nan mata sai da gyaran jiki. Dan gyaran jikin nan da zaki shine zaki rikirkita namiji fa. Ko namiji, ko a mijin aure ne ko ba mijin aure bane, ko saurayi ne ko ke bazawara ce ko menene, like dan gyaran jikin nan da zaki shine zai saving ɗinki, shine zaki zo ki dinga
Komai na son gyara gaskiya.
Shine dole sai da gyara. Wata kuma sai ki ga ta karmushe, ta karmushe, ta karmushe.
To ai abin da yake burge ƴan mata maza a waje, irin idan suka ga matan waye su gida ga su ga kamar su, amma a waje sun gyara sun yi komai. Kuma in ka gyara ta gidan ma za ta zama haka daidai da ta wajen.
Amma sai ki ga su je na wajen.
Wallahi. Kuma sannan zai iya yiwa ma matar ka ta gida ta fita wajen nan, kawai gyara ta fita. Kai ita ta gidan nan ka riga ka hallaka mata rayuwa.
Shi ne kawai.
Wallahi baka gyara ta ba. So su ma kuma wasu matan, kin san shami, wasu matan su ma da laifinsu ciki.
Da yawa ma.
Wata za ki ga ba za ta iya sai wata za ki ga tana haihuwa. Kin san dai kina haihuwa farko nonuwanki za su baki sign. Za su baki sign. Akwai lokacin da ko baki haihu ba ma nonuwanki za su dinga baki sign fa suna son gyara. Ke da kanki za ki ga sun sake, sun rikice, sun lallace. Su da kansu kafin su yi da rikirkicewa za su dinga baki sign muna so. Akwai namijin da complete ma bai san ma wace ce matar shi ba, shi dai ya aure ta kawai. Akwai namijin da bai damu ma yayi gayu ba, bai damu yayi wanka ba. Akwai namijin da in ya dawo wurin aiki ko ya dawo ofis, daren nan fa shi ba zai wanka ba, tun wankan safe haka yake so ya kwanta, kuma wai so yake yi ya tattaɓa ta, yayi waye yayi waye da ita.
Duk da tsami.
Duk da tsamin nan, to ta ina za ta fahimci abin da ake yi? Ai ya kamata idan mace ta juya haka ta ji kana ƙanshi, idan ta susuna nan ta ji ƙamshi, idan ta kai hancin ta can ta ji ƙamshi. Ba wai wani wuri ma da ta ji kusa kai hancin ta sai ta
Sai ta kawar da.
Sai ta ji wani hananin bala'i. San da
Mu mata kam, mu mata akwai son ƙamshi.
Eh mana, bata san yadda za ta ɗauke hancin ta ba.
Ba sa son gyara, ƙamshin nan very important.
Ƙamshi very important.
Wallahi.
Wata fan matar shi wallahi ba abin da bata iya ba. Wani matar shi in kasan irin talent inda take da akanta na yanda za ta rikirkita ka. Na yi imani sai ka ruɗe, amma mai rashin tsaftan ka ya hana ta ta baka irin wa'annan talent ɗin da suke kanta.
Sai ta gama shi
Na yi imani akwai namijin da bai damu ba kwata-kwata complete. Akwai namijin da bai damu da ya saka wasu turare ba. Kin san akwai mazajen da ba su saka ko deodorant ɗin nan, irin ɗan show ɗin nan na maza, akwai mazan da ba sa saka wallahi.
Wannan lokacin ma musamman da muke cikin yanayin zafi samu.
Wallahi akwai mazajen da ba sa saka show ɗin nan da ake sakawa na maza, wanda dai ko da ba ka da kuɗi za ka ɗan iya siyan shi. Ni nawa ne na Nivea ɗin nan? Kamar yanzu 5000 ne ko nawa. Zai ɗan daɗe maka da ka ɗan saka shi, ko baka saka komai ba za ka ga shi dai armpit ɗinka ya riƙe maka shi. Zufan nan ba za ka yi shi ba, ɗan warin nan ba za ka yi shi ba. Da daddare ki ɗan ɗora ƙafanki a ƙafan shi, Shi kuma yana nan kuna ɗan kallo, ko kuna kallon live a TikTok, ko kuna kallon wani abu a Instagram, ko kuma like irin kuna kallon wani abu a TV. So lokacin zaka gan irin soyayya yana ta ƙaruwa. Soyayya yana ta ƙaruwa saboda lokacin hankalinku ya kwanta, kuma dare ne. Kun san dare akwai daɗi, lokacin ake ƙazama abubuwa. Dare yana da daɗi sosai.
Sosai. Ah, sosai.
Wallahi dare akwai daɗi. Ita rana ranar neman kuɗi ne, amma dare daɗin shi na daban ne. Duk wani abin da ake yi mai daɗi a duniya da daddare ake yin shi, ya fi making sense. So dare yana da mugun daɗi sosai. Kin san akwai wani da aka wani labari, wani tsoho. Aka ce wallahi akwai lokacin da yana aure-aure, shi taƙamar shi auren yara, shi kuma ya tsufa, to yana baza kuɗi ne. Vicky, Vicky, omo, ha, my runaway baby. Shi wannan tsohon yana da kuɗi na hauka, ya zo ya aure wannan. To shi irin baya iya komai, sai dai kawai ya dinga ɗan lallagudawa. Ya dinga ɗan taɓa.
An samu damuwa.
To tsohon nan aka ce da ya auro wata, aka ce da ta tuɓe, tsohon nan ya kalle ta. Na yi imani sai kawai ya ɗora hannu ga kai ya dinga kuka. Aka ce fashewa ya yi da kuka, kawai ya dinga kuka. Ya ga bala'i, ya ga bala'i ɗan bura uban tsoho. Ya ga bala'i, ya ga bala'i, ya gani shi ya aka yi, ya za a yi, nawa zai ba da, nawa zai ba da kurciyan shi ya dawo.